Yo, what's up, wagwan? Ina so ku kalli wannan bidiyon sannan ku yi analysis da kanku kafin in yi magana.
Mutane, kun ga dai wani izina gashi a karamar hukumar Zaria, ce gundumar Kufena kenan.
Zaria, yankin Kufena.
A karkashin mai anguwa, wai mai anguwan wannan, mai anguwa Haruna.
Haruna.
Wallahi yaro ga yana cikin gangu, aka zo aka tona rami aka rufe shi. Aka magana mata sanin ma muka zo ake jama'a sun taru, maza da mata.
Da ran
Wallahi malam, abu gunun ban tashin hankali, abun al'ajabi ga shi, yan uwa kuma yan uwa ne suka mishi wannan aikin.
Now, idan kuka lura a wannan bidiyon, wani yaro ne da ake zargin shi cewa ya yi sata, shine har aka tona ƙasa 'yan uwan shi suka binne shi. Now, wannan ba shi bane ainihi abin da ya fi ɓata min rai. Abin da ainihi ya janyo hankalina shine yadda wasu mutane suka ɗauki waya suna mashi interview. Meanwhile yana nan a cikin ƙarƙashin ƙasa yana feeling pain, ga nauyi na ƙasa da aka ɗaura mai a kai, ga kuma wahalar da yake ji. Amma mutanen nan har suna da rashin imanin da za su iya ɗaukan waya suna mashi interview, meanwhile yana a nan cikin ƙarƙashin ƙasa yana shan wannan wahala. Yawanci da yawa mutane suna da wannan, za su ga mutane suna cikin matsala ko kuma suna neman taimako, maimakon su fito da su su fara ceton ransu, but abin da suke fara yi shine su ɗauko waya suna ɗauka domin su samu content. Wannan halin ba hali bane mai kyau, kuma ba rayuwa bane mai kyau, kuma yana nuna rashin imani da mu mutanenmu muka tsinci kanmu a cikin shi a yanzu. Kuma wajibi ne mu gyara. Ba komai bane za mu dinga ɗauka as content, ba komai bane content. Wasu abun rayuwa ne, rayuwan wani ne. Ƙasa tana da nauyi sosai, amma duk da haka babu abin da ya sha masa kai. Sai da suka gama bidiyon tsaf sannan suka ce, "To ku sauri ku zo mu fito da shi." Dan Allah dan Annabi, wannan rayuwa ne? Haka ya kamata mu dinga treating 'yan uwanmu musulmai? Haka addinin mu yayi guiding ɗinmu? Haka ya kamata mu dinga yi? Wajibi ne mu canza perspective ɗinmu. Mutane, duk sanda kuka ga wani yana cikin matsala, ku yi ƙoƙarin fitar da shi kafin ma idan kuna son ku creating content out of it, sannan ku yi creating.